Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza qama ar-rajulu ila salah, idan mutum ya tahi zuwa sallah, aqbala Allahu alaihi biwajhihi, Allah zai fuskanto shi da fuskar shi. Kana yin tsaye kana kabbatawa, to Allah zai fuskanto ka. Fa idza iltafata, idan bawa ya waiwaya da idanun shi ko da kanshi, qala, Allah zai ce, yabna adam, ya kai ɗan adam, ila man taltafitu, zuwa ga waƙa waiwaya, ila man huwa khairul laka minni, shin ka juya ne ka mayar da hankalinka da ganinka zuwa ga wanda ya yi alkhairi gare ka fiye da ni? Sai Allah ya ce mai, aqbil ilayya, dawo ka fuskantar. Fa idza iltafata thaniya, in mutum ya waiwaya ta biyu, qala mithla dhalika, sai Allah ya sake faɗa mai wanga, ya kai ɗan adam, wa haka kallo, shin wanda ha kallon nan ya yi alkhairi gare ka fiye da ni? Da aka dawo ka fuskance ni ka ci gaba da sallah ɗinka. Fa idza iltafata thalitha, idan bawa ya sake waiwayawa ta uku, sarafa Allah Tabaraka wa ta'ala wajahu anhu, sai Allah madaukakin sarki ya juyar da fuska ce da gare, li'annahu amila ma yunafi al-khushu', domin ya aikata abin da yake kore mai jin tsoron Allah a cikin sallah. Idan an ka ce Allah ya juyar da fuska ce da gare ka, kana sa ran samun rahamar Allah? Kana ganin sallar nan taka zaka samu lada? Kenan sallah ba mi babu lada. Da haka annabi ce, huwa ikhtilasun yaxtalisuhu shaytanu min salati al-abdi.